Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan safiya mai albarka, kuma muka tashi da wannan abin da muka saba, mun saba da shi yanzu shekara 7 kenan ana tayar mana da irin wannan husumomi, amma Allah kuma cikin luɗufi yana kullum yana sawwaƙa mana abubuwan. To, babban maganan da zan fara yi ita ce akan takarda. Wato abin da ke so Ibrahim ɗan Sheikh Dahiru Bauchi ya gane shine yanzu ba shi da magana, shi ba ta da daraja a wajen al'ummar Shehu Ibrahim a Najeriya. Duk da mai girma Shehu Muhammadu Mahi ya naɗa mu ni da shi, mu ne masu faɗi da yawun shi. So yana kullum yana maganan cewa shi ne mai faɗi da yawun Shehu Mahi, amma yana mantawa aikin mu biyu ne. To ni ba ni da buƙatan sai na yaɗa cewa ni ne mai faɗi da yawun Shehu Mahi Halifa. Allah ya albarkace ni da zama ɗaya a cikin jinin Shehu Ibrahim. Saboda haka kuma halayyata ta jawo mun yanda duk inda na je, ko da takarda ko ba takarda, in dai na yi magana na ce Shehu Mahi ne faɗi, mutane za su yarda da ni. Amma yau Allah ya kai mu, Alhaji Ibrahim, maganar ka da ita da maganar tatsuniya, kowace iri ce ka kawo, ku ba mai yarda da ita. Ka kawo takarda har guda uku, kuma na ji a cikin audiyon ka kayi maganganu na cewa wasu za su fito su ce ƙarya ake yi. Kai da kanka ka faɗi, ka ce za su je su yi magana da Shehu Mahi saboda yana jin nauyi, zai iya cewa ai ba shi yayi ba. To ala kulli halin, mu dai harkan nan mun san cewa Allah muka sa a gaba, kuma abin da Maulanmu Shehu Ibrahim ya ɗora mu shine muke kai. Ba ma neman wani girma na zahiri ko na baɗini a cikin wannan aikin illa yardar Allah da yardar Manzo sallallahu alaihi wasallam da yardar Shehu Tijjani da yardar Shehu Ibrahim. Shine kawai abin da muke nema, mu gama da wannan duniyar lafiya. Kuma kamar yadda iyayenmu suka mutu suka bar duniya, suka bar suna mai kyau, kuma muna langame muna rataye da wannan sunayen nasu, mu abin da muke nema kenan. Ibrahim yana bani mamaki, Ibrahim Ɗahiru Bauchi yana bani mamaki ƙwarai da gaske akan abin da ya sa na ma zan yi wannan maganan. Ban yi niyyar in yi magana ba, amma duba da wannan audio da na ji yayi, to na ga cewa a hukumance mu a Kano, Ibrahim yana shiga cikin hurumin jihar Kano, wanda Kano Allah ya ba mu zaman lafiya, amma ya ɗauko kwangila ta wasu maƙiya jihar Kano, yana nema a tada husuma a cikin jihar Kano tun daga maganar masarautu. Yanzu kuma gashi ya je ya ɗauko takarda wanda ba ta da kai, ba ta da tushe, ba ta da gindi, ya kawo ta da sunan wai shi ya yi magana da Shehu Muhammadu Mahi akan cewa an cire wannan halifanci. To ala kulli halin, ni maganar ta ban mamaki. Yau Ibrahim yana so ya nuna ma almajiran Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim da kanshi ya yi kuskure, abin da ya nuna a cikin audio ɗin shi kenan. Shehu Abdullahi ya yi kuskure, Shehu Ahmed Dam ya yi kuskure, Shehu Tijjani ya yi kuskure, yanzu kuma shi ma Shehu Mahin ya yi kuskure, amma wai a maganar shi wai ya gyara saboda wannan takardar ƙaryar da ya je kawo. To gaskiya Ibrahim, ka rena Shehu Ibrahim. Wannan shine maganar gaskiya. Ka rena Shehu Ibrahim, sannan ka rena mahaifinka Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, saboda Shehu Ɗahiru Usman Bauchi tun kafin a haife ka yake ya zama shugaba na al'umman Tijjaniya a Najeriya. Ba yau ne kai a wannan shekarun nashi sama da shekara 100 za ka kawo magana ka ce an maida mashi wani mukami. Shehu Ɗahiru Bauchi me zai da wani mukami yanzu? Menene Shehu Ɗahiru Bauchi zai yi da wani mukami a yau? Kuma wannan maganar da ka yi, ai Shehu Mahin sai da ya rubuta a cikin takardar halifancin, wataƙila ilimi ne baka da shi cikakke, sai da ya rubuta a cikin takardar cewa Shehu Ɗahiru Bauchi da Shashari Misali suna gabanka, kuma ya je ya bi su gida, kowanne sai da ya je gidan shi ya yi mashi, ya nuna mashi takarda da aka ɗora shi halifanci, kuma a cikinsu ba wanda ya ja da wannan takardar. Sai yau kai.
Da yake ka je ka ɗauko kwangila ta wa'ansu, kake son ka zo ka kawo ka nuna kaman akwai wani tashin hankali. Menene tashin hankalin da ake a cikin ɗariƙar Tijjaniya a yau a Najeriya, saboda Allah da Annabi? Babu. So shi ne sake nake ganin kana tauye darajar Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, kana tauye darajar aikin da ya yi a cikin ɗariƙar Tijjaniya da addinin ma Musulunci da kanshi. Shehu Ɗahiru ya fi ƙarfin yau ka zo ka ce wai shi shugaba ne a cikin ɗariƙa, ya wuce wannan. Kana mai da kanka baya ne, Alhaji Ibrahim. In kai kana so ka nema, ka nema, amma ka daina laƙama ma mahaifinka, shugabanmu, babanmu, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Ka daina, ka rabu da shi lafiya.